Ina nan lafiya ƙalau. Na ji jita-jita da ake a social media cewa wai na mutu, to ina nan raye, lafiya na kuma ƙalau. To, ni dai ban san inda wannan abin ya fito ba. Jiya Asabar muna meeting na tsofaffin CGs na service ɗinmu. Sai na gan waya kira daga ko'ina, ana kira na a gaida ni, a gaida ni. Nace me ke faruwa ne? To mutum ɗaya ne cikinsu ya zo ya ce mani ai yallaɓai, ga abin da ke faruwa a social media. An ce ka mutu. Kafin ka san wannan duk Minna. Gidana an cika gidana ana ta abun nan. To sunana Abdullahi Gana Muhammadu, tsohon CG, shugaban Civil Defense, Nigeria Security and Civil Defense Corps, sarkin yaƙin Nufe. Ina nan lafiya ƙalau. Na ji jita-jita da ake a social media cewa wai na mutu, to ina nan raye, lafiya na kuma ƙalau. To, ni dai ban san inda wannan abin ya fito ba. Jiya Asabar muna meeting na tsofaffin CGs na service ɗinmu. Sai na gan waya kira daga ko'ina, ana kira na a gaida ni, a gaida ni. Nace me ke faruwa ne? To mutum ɗaya ne cikinsu ya zo ya ce mani ai yallaɓai, ga abin da ke faruwa a social media. An ce ka mutu. Kafin ka san wannan duk Minna. Gidana an cika gidana ana ta abun nan. To daga baya dai sai da aka kira su aka ce ai ina raye. Sai muka yi video call aka san cewa na so masoya na yi musu godiya wanda suka nuna damuwansu, su ji abin da san cewa ɗan adam dole wata rana zai mutu. Kowa zai mutu. Amma dai yanzu dai ina nan lafiya ƙalau. Kuma wallahi ba abin da ke damuna, lafiya garau nake. Alhamdulillah, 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 na gode, na gode.
To wani zai ce ƙila ko ka yi ciwo ne 'yan kwana biyu, ƙila har ka fita hayyacinka, shi sa labarin ya samu kafa. Ko ya abin yake?
To gaskiya tun da na bar ofis tun January 2021, ina ga shekara 5 kenan ko. To gaskiya ban taɓa wani ciwo ba da na kwanta ko kwana ɗaya. Lafiya na ƙalau, alhamdulillah. Wannan sai mu gode wa Allah da wannan. In sha Allah ba abin da ya same ni. Lafiya na ƙalau, na gode.
Wannan na ɗaya daga cikin illa na kafar yaɗa labarai na zamani ko kuma social media. A wannan gaɓa a ƙarshe kuma zan so ka yi kira ga 'yan jaridu da sauran masu amfani da social media su riƙa yin taka tsantsan wajen fitar da labari.
To gaskiya wannan social media ɗin za ta jawo mana abubuwa da yawa, kuma balle wannan kuma AI da ta fito sabo sabon nan. Ka gani illar da za ta jawo mana ta yaran mu yanzu suna abubuwa, sai a ɗauko wannan a haɗa da wannan, a ɗauko wannan da haɗa wannan, kuma na ne take. Sai sa wasu ƙasashe sai gan in ka je wasu ƙasashe akwai control, ana control social media. Sai ka nemi Facebook ba ka samu, ka nemi video call ba ka samu. Haka nan saboda haka gwamnati ya kamata da gwamnatin mu ta tashi tsaye akan wannan abun da Allah.